Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi ne muna sallama ta addini kama musulunci kamar yadda Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi hasanin minha aw rudduha, ita ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ɗazu na yi mantuwa na ce zan yi magana akan abin da ya shafi wato buɗe baki da kuma wato sahur. To sai na yi magana abu ɗaya sai na manta abu ɗaya, to yanzu zan kawo abu ɗayan insha Allahu. Shi abin da ya shafi sahur, Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr summa atimmu siyama ila al-layl. Waccan ayar da na kawo kenan ga ƙarshen ta. Allah ya ce ku ci ku sha har sai me, hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu, har sai me farin zare ya bayyana a cikin baƙin zare, min al-khaytil aswadi min al-laili, na daga dare, summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin da daddare. Wato ana farawa ne daga me lokacin da kafin alfijir ya ɓullo za a ci gaba da cin abinci. Dare ne ana aje azumi daga lokacin da shafaƙi ya ɓullo, wato rana ta faɗi kenan. Wato ashe abin da aka fi so jinkirta shi safar ɗin, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani hadisi na ɗan Abbas da yake cewa mun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna cin abincin safur sannan mu fita zuwa sallar wato asuba kenan. Shine sai aka tambaye shi cewa to kamar adadin tsakanin cin abincin naku zuwa sallar magariba, ai ba magariba ba asuba, zai kai kamar kimanin minti nawa ko awa nawa? Sai ya ce a'a, gwargwadon ka karanta aya 50. Wato kenan wace sura ce mai aya 50? Amma kamar suratul mursalati ko kuma wannan ga surar nan suratul shura, ita ma aya 50 ce. To gwargwadon ka karanta suratul shura ko karanta suratul mursalati. Kaga ashe wato abin ya zo gab da me, da ɓullowar alfijir kenan. To ba a so mutum a ce kawai cikin dare irin an yi kiran ɗora abincin nan, kana gama ɗora abinci aka gama ka ce ka kama cin abinci haka kwanta kai bacci. Ba a son wannan. Abin da ake so kana gama safar tafi masallaci. Sannan azumi cikakke mai cikakken lada in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka yi masa safar, kamar yadda Allah ya faɗa a waccan ayar da na kawo. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kanshi yana cewa tasahharu fa inna fis suhuri barakatu. Ku yi sahur domin me a cikin sahur akwai albarka. Kenan ashe ba burgewa ba ne ka zo ka ci abin, ka zo kai azumi ka ce kai ɗore kake, a'a, sai dai inda larura. Amma in dai babu larura ba a so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jinkirta sahur ku gaggauta buɗe baki. A jinkirta me yin sahur sannan a gaggauta buɗe baki. Wato ashe yin sahur da wuri ba shi da wata cikakkiyar fa'ida kamar yadda manzon Allah ya ce. Sannan kuma ƙin yin sahur ɗin nan ma ba shi da wata fa'ida, hasali ma mutum yana rage ladan azuminsa. To don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye da waɗannan sunnoni, mu daina cin abinci da wuri har sai gab da alfijir, daidai inda zai iya isan mu, mu ci abincin kafin alfijir ya fito. Sannan kuma mu riƙa yin sahur ɗin ba tare da mun yi azumi ba. Wani zai ce ai wai na ƙoshi da magariba ko na ƙoshi da daddare, ai kawai shikenan in na tashi shan ruwa zan yi. A'a, to ba laifi ma in ka sha ruwan, ba wani abu ba ne ba a ci azumin bai ba, amma dai ka ɗan samu ka ci wani abu ko kaɗan ne domin ka samu wannan albarkar da Annabi ya ce tasahharu fa inna fis suhuri barakatun. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, bayin da Allah yake ‘yantawa a cikin wannan wata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana ciki. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.